Mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an soko.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Algatu malam, barka da yamma. Kuna lafiya?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Wajen wani ka zo ne?
Ah, wajen ka na zo.
To, lafiya ko?
A lafiya lau. Wato abinda na zo in shaida ma shine duk wani shirye-shiryenka da duk waɗansu abubuwan da kake ganin za ka yi da na gyarawa ko na haɗawa, to ka faɗa gobe in Allah ya yarda za ka mutu. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, gobe ne ranar mutuwa kan Allah ya kai mu. Bal la ta taraddad. Gobe iwar haka na zaton an shiga kabari. Saboda haka abin da yake tsakaninka ko tsakaninka da Allah ko da bayansa dai a gyara.
Farko shi ne a matakin farko.
Eh, dan har hada abin da za a haɗa, amma dai gobe iwar haka an shiga Allah.
Ya bai je ba.
To, salamu alaikum.
Wai ya aka yi kaje ka daɗe?
Ya haƙuri, na ɗan ga malami na ne, to kuma kawai dai kin ga ba magana daɗewa bace ba. Ni yanzu ma ki haƙuri, wallahi inda za mu je ba fa zan iya zuwa ba.
Farko na cacar baki.
Manya ba za ka iya zuwa ba.
Ya haƙuri, kamawa ta yi. Kin san komai sai ta kama.
Ka je ka ɗauko ni daga gida ka kawo ni nan kuma ka ce min ba za ka iya zuwa ba?
Kin ga mashin ɗin nan, a halin nake ciki yanzu ni kaina ba zan iya jan shi ba, sai dai in tura shi.
Gaskiya ban san irin wannan rayuwar wallahi. Ba na jin daɗin irin wannan. Sai ka maida ni inda ka ɗauko.
Ga wannan, hau, nemi mai taya uku ya mere. Ina cikin wani yanayi, ina gaya miki.
A?
Karɓi mana. Ya haƙuri, kada ba ki san abin da yake faruwa ba. Rike nan.
Wallahi ban ji daɗin wannan rayuwar ba, ni wallahi ban san wannan rayuwar.
Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ni ma abin da na ji ban ji daɗin sa ba. Ki gode wa Allah ma ke da ba abin da na ji kika ji ba.
To ba za ka maida ni ba kuma ka wani bani wani 150 ka ce wani mutum ya yi an washe.
Farko shi ne a matakin farko. Mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki. Fahimta fuska an soko an ki. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Assalamu alaikum.
Ya alaiki salam wa rahmatullah.
Ina wuni ma?
Lafiya lau. Kuna lafiya? Adalla.
Wani kake nema a kira maka?
A'a, wurin ki na zo.
Wajena?
Ƙwarai kuwa. Eh, zuwa ne in shaida miki a ko da ɗan wani sauran shirye-shiryen da zaki yi ki yi. Idan Allah ya kai mu gobe zaki mutu. Ƙwarai kuwa, gobe ne ranar ajalinki, goben Allah da iwar haka kina kabari. Eh, sai a ɗan gyare-gyare ko ta biyayya ta uwa ko ta uba ko ta miji ko ta dangi.
Yawwa. Ko ma abin da yake tsakaninki da Allah, in an samu sai a gyara, amma dai goben Allah da iwar haka kina kabari.
Malam nagartaccen mutum ne. Duk abin da ya faɗa, Allah yana ba shi dama, yana tabbata. Wannan abu da ya gaya miki, tabbas gobe za ki mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In kika mutu ina zan sa kaina? Ba ni da wata ƴa sai ke. Ke kike taimako na. Kin kula da rayuwata. Yaya zan yi?
Ba mutuwan nake tsoro ba. Haɗuwana da Ubangiji nake tsoro. Dangane da abubuwan da na aikata a rayuwata.
Ke kuwa wani mugu abu kika aikata? Kike tsoron haɗuwanki da Ubangiji?
Ina neman alfarma ne dama ga wata shawara da ake son bayar, dan mun izini.
To, a ɗau sarkin biyayya, an yi izini, sai a ba da shawarar.
To, na gode malam. Karmakallahu, dama kasancewar karatun da muka yi, alhamdulillah na riƙe, to shine nake son in zai yi a taimaka min in haɗa guda biyu duka saboda in samu ƙarin haske akan abin da ya shafi rabon gado.
Fahimta ka da na yi, kana cewa ka ce karatun hadisi ya kamata ka yi fikihu don ka fahimci rabon gado. To ai wani abu mai sauƙi ne. Ina ganin akwai wani sharhi na Askari, Fatawar Jawad. To ina ga Fatawar Jawad ya kamata sai mu ɗauko. Idan ta kai ta kawo ma, akwai wani mashahurin malami a ƙasar Zaria yin yadda ya kamata akan Askari. To sai mu ɗauki wannan littafin ma insha Allah, sai a duba ɗin nan a fahimci rabon gado. Gaskiya dai duk wanda zai rabon gado a yanzu sai ya haɗa da wannan sharhin na Fatawar Jawad na wannan malamin. Fatan mu dai Allah ya saka masa da alheri.
Shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Malam, ya zaka mun haka ne dan Allah dan Annabi? Ya zaka bani ina ta zaman jiran ka tun ɗazu, amma ka shanya ni ka ki zuwa? Kenan ma baka san muhimmancin alƙawari ba.
Na san muhimmancin alƙawari, ki haƙuri dan Allah. Dan Allah ki haƙuri. Na je gidan da zummar in je in kai miki kuɗin. Da na je sai na samu ƙofar ɗakin ki a kulle. Kin ga kuma ai ba daidai ba ne in ɗauki wannan kuɗin in ba wani ko kuma in ajiye a ƙofar ɗakin naki. Saka sai na taho da su kuma da tunanin cewa ke ma in kika zo kika ga lokacin na ce zan kawo kuɗin ban kawo ba, za ki biyo ni gida, kuma gashi kin biyo ni.
Ni kaga malam, duk ba wannan surutun ne ya kawo ni ba, kawai ba na abin da zaka bani na ƙara gaba shine kawai magana.
To shi an sami 1000 nan.
Eh, za a samu.
Malam ya zo ya same ni har gida. Ya tabbatar min da cewa gobe zan mutu. Malam mutumin kirki ne. Ana alfahari da maganganunsa.
A wannan yankin.
Kafin an sami ki in ce maganar da ya faɗa gaskiya ce, zan baki dalili da nassin hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda idan da za a ɗauki wannan hadisin a auna shi da maganganun irin na malam, wataƙila ga cewa ya yi daidai. Kuma abinda malam ya gaya miki, ya ce ni amininsa ne, haka ne, domin karatun da muka yi a Sudan tare muka yi karatu da shi, kuma tun muna ƙanana kusan tare muka karanta a halari ni da shi kafin karatun mai tsawo. Abin da ya karanta na karanta, sannan kuma Ubangiji Allah ya fifice shi da baiwa irin wacce ni bai bani ba. Ɗazu na gaya miki, na ce miki zan gaya miki abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine dogaro akan abin da zan faɗa, ba san rai zan yi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Imam Nawawi ya fito da shi. Annabi yake cewa rubba ash'asa a gabara, rubba ash'asa a gabara, madafu'un bil babi, law aqsama ala Allahi la abarra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa za ka ga mutum birgiza gashi, ma'ana kansa babu tsifa ba kum, sannan kuma rigarsa ta yi ciɗin-ciɗin, babu wanka ba wanki. Ne wa hadisin sharhi, tamkar in ka gan shi mahaukaci ka gani. Madafu'un bilbabi, wala Allah ma a wani gidan shine yake zama idan za a wuce a abin hawa ya buɗe ƙofa, wala Allah shine a ƙarshen gari a ƙofar garin da za a shigo, mutane ba sa kallon sa a komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau a ƙasama alallahi, da zai ce wallahi a yanzu ba rana muke ba, shi wannan ya ce wallahi sai Allah ya mai da wannan rana yanzu ta zama dare. Manzon Allah ya ce la abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da shi, wallahi sai yayi daren, duk abin da ya ce wa Allah sai yayi. Manzon Allah shi faɗi wannan. Kin ji misali na farko. Sannan kuma misali na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idu Sayyidina Umar dan Khattab, sahabinsa na biyu, yake ce masa a cikin mutanen da suka gabata na farko akwai wanda suke faɗar abin da Allah Ubangiji zai zartas na hukunci, idan akwai shi a cikin al'ummata to Umar ne. Kin ji wannan dalilan guda biyu? To saboda haka jingine dogaro da wa'annan dalilai guda biyu da suka fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Alaramma in ya faɗa abu Allah baya karkatar da abin da ya faɗa. In ya ce kaza zai faru, wallahi sai ya faru, dan Allah ya masa wannan baiwa. Saboda haka abin da ya faɗa tabbas ne, in ce ma ba shi ya faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya faɗa.
Malam, fuskarka tana nuni da cewa gobe zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shirin da kai ya tabbatar min da maganan da yake faɗi gaskiya ne kenan, yanzu gobe zan mutu.
Shi ne a matakin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum, na shiga ukuna. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙaunar maki. Rikici kuma farko na
Ranka daɗe.
Eh, ina jin ka.
Na so in samu in shigo ɗin.
Ina jin ka.
To amma sai na ce kafin dai in zo dai ya kamata in daɗa jaddada maka cewar wannan buƙatar da na zo maka da ita, boka.
Ina jin ka.
Dan Allah a taimaka a dube ni.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na ɗauka ma ca za ka ce Gabaki ɗaya matan da kuka haɗa idanu su mutu? Ai in dai soyayya ce, wannan aiki ne mai sauƙi. Duk yadda aka haifa, aka tsugunna aka haife ta. Idan har ne maka aiki, to za ta dinka bin ka har sai ka dinka guduwa.
Kan unguwan nan ba mai bakin jini na, amma idan Allah ya taimake ni ka samu ka mun wannan layin, wallahi babbar buƙata ta, babbar buri na yau a ce duk wacce na kalla kafin ma in yi magana ta ji a duniya ba wanda ya mata in ba ni ba.
Amma fa da sharaɗi ka turo kuɗi masu yawa, domin sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar. Idan na kammala zan kira ka, ka zo ka, zan tsaga kafaɗarka ta hagun in saka maka layar. Duk inda kuka haɗa ido da matar duk da kake buƙata, wannan bata isa ba, an gama da ita. Kada ka damu, ba za ka ji zafin komai ba. Ai ina aiki da rauhanai, ina aiki kuma da aljanu. Kawai biyan buƙatar ka, kawai ka turo kuɗi, domin zan je dazuzzuka daban-daban. Sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar.
A ni ba ko nawa ne zan nemo in bayar, ko nawa ne zan nemo in bayar, ba ni da wani tashin hankali akan wannan abu, ni dai buƙata ta ta biya.
Ina jiran ka, sai na ganka.
Yawwa, to yayi kyau. Ka daɗe, ka daɗe kana yi boka, ka daɗe kana yi. Allah rufa asiri. Na gode.
Bukatar ka za ta biya da gaggawa, kai nake jira.
Eh, zan tura maka yanzu ma kuwan Allah da. Yawwa.
Sai na ganka. Na gode Ifritu. Yaya jinin ya ishe ka? Baka da matsala. Jar! Haba. Ga layar Ɗanladi sheken kura ta kammalu. Mata za ku ci ubanku, maƙaƙen mata za ku ci ubanku, fararen mata kuma za ku ci ubanku. Ɗanladi buƙatarsa ta biya, ni ma boka Tsidau buƙatata ta biya, kai ma Ifritu buƙatar ka ta biya. Na gode. Ɗanladi shegen kura ya mallaki layar da babu wanda yake da irinta.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba.
Akwai abin da ke damun ki a ranki? To ai ni ma akwai abin da ke damuna kuma a cikin raina.
To me ke damun ka?
Me ke damuna? Ke me ke damun ki?
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar maki. Rikici kuma farko na sitatar maki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na su cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa
Na zo ne na gaya maka. Shekaran jiya na yi dare, ka rufe min ƙofa. Sai a gidan ƙawata na je na kwana. To ina so in gaya maka yau ma zan yi dare. Kada ka rufe min ƙofa, idan kuma ka rufe min ƙofa, duk abin da ya faru kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. Komai tsanani kai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na su cacar baki. Fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki. Wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Dama malam, wata magana na zo maka da shi, ina son mu ɗan keɓe.
Idan na ce ba zan keɓe da ke ba, baiwa Allah, na yi daidai. Domin babu haramcin aure tsakanin ni da ke. Inda duk za mu yi magana da ke wanda shari'a addinin musulunci ta amince, to sai a waje irin wannan wanda akwai masu ji ko kuma masu gani. To tunda ba za mu keɓe ba, kuma nan akwai wasu, kuma a waje ne ba a keɓantaccen waje ba, me zai hana ki fito ki gaya min abin da kike son za ki gani da shi ɗin yanzu a nan?
Shikenan ma, ba shi kawai. Ina fatan wata rana insha Allahu Allah zai sanar da kai. To na barka lafiya.
To ai ina ganin wannan magana ai babu damuwa ko, domin sanarwa Allah ɗin da take ambata ai tafi sanarwarta. To muna magana akan rabon gado. Wajibi ne a sami bambanci tsakanin wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa, ya zama 'ya'yan nan mata ne, da kuma wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar 'ya'yansa maza da mata, ko wanda ya mutu ya bar matarsa ya bar ɗa namiji ƙwaya ɗaya ko 'ya mace ko kuma 'ya'ya mata guda biyu. Kowanne a ciki akwai bambanci a tsarin shari'ar addinin musulunci.
Dama baki daina ciwo malam mutunci ba ko? To bari ki ji. Wallahi ni na yi niyyar ci miki mutunci. Don haka ki kiyaye.
Ka ganka? Ka ganka, wallahi ka fita a harkata. Ka fita a harkata na gaya maka. Shin malam ɗin nan mahaifinka ne ko mahaifina ne? Malam dai na ga mahaifina ne. Ina ruwanka? Ina ruwanka da harkar mu? Damar sa ido ne yake kaka ƙofar gidan namu kenan. To na gaya maka ka fita a harkar mu, ka bari sai ran da na je gida na ciwa mahaifinka mutunci, sannan sai ka zo ka ɗauka mara mataki. Amma malam mahaifina ne. Na gaya maka ka fita a harkata, idan ba haka ba duk abin da ne maka kai ka jawo.
Farko shi ne a matakin farko, mai sawu shi zai yi wuya bai je ba. To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata kanwar naƙi. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Karima, lokaci yayi da zan yi miki aure. So da yawa ina son ki bani lokaci mu tsaya da ke don in gaya miki wannan manufartawa, amma ba na samun lokaci a tare da ke, sai ki ce baki da lokaci na. To wannan maganar ita ce nake da buƙatar in gaya miki. Ba daidai ba ne a ce a cikin gida irin wannan, kina yarinya irin wannan, ina uba irin wannan, a ce a kawo wannan munzalin ba ya miki aure ba. Wannan ba daidai ba ne.
Baba kenan, ko kuma in ce malam. Kai lokacin da ya kamata ka yi min aure yayi.
Ni kuma da za a yi wa auren lokacin da zan yi aure bai yi ba. Kuma fa kada ka yi tunanin na sa lokaci, don ban sa lokaci ba.
Karima, anya, anya Karima, anya Karima, ni na haife ki?
Malam kenan. Wannan ai tambayar ka ce, kanka za ka tambaya, ko kuma ka bari in Umma ta dawo ku tambayi juna.
Gaskiya ne, ba ke ya kamata in wannan tambayar ba. Uwarki ya kamata in wannan tambayar, kamar inda kika faɗa. Amma ki sani cewa irin lafazan da suke fitowa daga bakinki kike gaya mun su a matsayin na haife ki, wannan tarihi ne da zai iya bayyana kansa nan gaba. Wajibi ne dukkanin abin da uba ya yi wa ɗansa to ya rubuta ya ajiye a gaba, sai ya ɗauki irin wannan abin. Wallahi summa tallahi, ba baki ne miki ba, amma wallahi ba za ki taɓa haifan ɗan da zai bi ki ba ko da kare ne.
To, sadaqallahul azim.
Habibu, ya na ganka cikin wani yanayi na damuwa?
Sabo, lokaci yayi da ya kamata in samar wa malam farin ciki. Domin tun da nake da shi, ban taɓa ganin sa a cikin farin ciki ba. Sabida wannan matsiyaciyar yarinyar.
Ta yaya za ka samar wa da malam farin ciki bayan ya daɗe yana fama da baƙin cikin da yake cikin zuciyarsa? Na tabbata malam zuciyarsa ta kasance cikin baƙin ciki, yini yake da kwana da wannan baƙin cikin. Kai, wai tsaya ma tukunna. Habibu, ta yaya za ka samar wa malam farin ciki daga cikin baƙin cikin da ya daɗe yana ciki? Habibu, tafiya za ka yi? Bayan baka bani Cikakkiyar amsar da na tambaye ka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah.
Malam.
Dakata. Na san abin da zaki gaya min. Kina so ki gaya min cewar wani mutum kin yi mafarki da shi ya zo ya burma miki wuka a ciki. Ba haka ba ne?
Haka ne, amma ta ya aka yi ka sani?
Na san wannan abin ne. Ubangiji na mahalicci na shi ya sanar da ni shi a cikin mafarki na. Domin daman al'ada ta ce, duk lokacin da zan kwanta bacci sai na yi addu'a ta Ubangiji Allah ya kare ni, ya kare ni da ni da zuri'ata, kar mu ga wani mummunan wani abu a wannan daren. Sai Allah Ubangiji ya nuna mu. Sannan ki saka a ranki wannan mafarkin da nake baki labari wanda ke kika yi, wanda Allah Ubangiji ya nuna mu, zai tabbata.
Assalamu alaikum, saƙon gaisuwa na musamman daga kamfaninmu na DN Media zuwa ga abokan hulɗarmu da ke zagaye a faɗin Afirka. Ina muku albishirin cewa kamfaninmu na DN Media ya inganta ayyukan shi don neman bunƙasa kasuwancin ƙasa da ƙasa da haɓaka tattalin arzikinku. 'Yan kasuwa, kamfanoni ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kansu. Ku zo mu haɗa hannayenmu domin ci gabanmu da kuma yankunanmu, don mu gudu tare mu tsira tare. Domin neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu ta wannan lambobin kamar haka.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dije ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba. Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.